Unity. Unity.
Kallo da sauran gidan talabijin da rediyo na Unity, barkanmu. To madalla. Masu kallo da sauraron gidan talabijin na Unity, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu kuma da saurarku a wannan shiri na musamman tashar gidan rediyon na Unity FM take shiryawa domin 'yan takarkaru da jin ta bakinsu da kuma ganawa da al'umma don jin manufofin 'yan takarkarin. Sunana Nazifi Abdullahi a cikin shirin na jin manufofin 'yan takarkaru, wanda wannan shiri zai fara ne da 'yan takarkaru ko kuma ci gaban da muka fara da 'yan takarkarin da suke neman kujerar majalisar arewacin arewa a nan karamar kuma Jos ta Arewa. Masu sauraron mu da kallon mu a kafafen sada zumunta na Facebook, YouTube da ma kuma a sauran guraren namu, za mu mun gayyato muku fitacce kuma shahararre a wannan ɓangare wanda za mu iya cewa dan takara ne. To amma wataƙila idan aka natsa cikin shirin za a iya ji manufofin shi, mai yiwuwa idan mai zaɓe ya ga dama zai iya zaɓen shi. Saboda haka masu sauraron mu, sai mu zauna kusa da akwatin rediyon mu don mu ji baƙon da aka gayyato a yau. Amma kafin nan muna da baƙi a ɗakin shirye namu waɗanda su ne za mu tattaunawa da su a yau, wanda kuma kowanne zai gaya mana sunan shi da kuma inda ya fito. Masauraran mu, kada ka yi nisa da akwatin rediyon kamar yadda na faɗa. A yau za mu tattauna ne da ɗan takarar kujerar Jos ta Arewacin Arewa a wannan dai jam'iyyar nan ta NNPP mai kayan marmari kenan, wanda ake wa laƙabi da Musa Hamisu Mai Matasa. A daidai wani lokaci zan waiwayi a waɗanda muke tare da su, baƙin namu kenan na ɗakin shirye-shiryen namu, domin mu ji daga inda suke kuma su gaya mana sunayensu. Saboda haka a bari mu waiwaye su, bari mu fara da wannan ɓangare don mu ji su wane ne a ɗakin shirye namu da wanda za mu yi shirin da su. To bismillah.
To jama'a masu kallo ciki da waje, na gaishe ku, ina yinin mu. Ni ne mai suna Gbenga Jacob daga ƙungiyar nan ta Lookout Family daga Anguwar Rukuba na fito.
To Benga, muna maka maraba da zuwa.
Na gode.
Assalamu alaikum masu sauraron mu, sunana Mrs. Babangida daga Anguwar Rogo Kwanan Malam Ya'u, na zo daga dandalin maza da mata.
Muna miki maraba da shigowa.
Assalamu alaikum. Sunana Salisu Alhaji Hassan Dankoli, member Lookout Family, member dandalin maza, sakatare ɗin kuma anguwar Mai Damisa Rikos.
Madalla, to barka da shigowa. To a can baya.
Assalamu alaikum, sunana Dr. Naziru Ahmad. Ni ne na zo wakiltar ƙungiyar matasa ta da take kare ainihin 'yancin matasa na ƙaramar hukumar Jos ta Arewa.
Barka da zuwa.
Assalamu alaikum, sunana Khamis Suleiman Abdullahi, Chairman na Anguwar Rimi Achievers Youth Initiative for Peace, Unity and Social Justice.
Barka da shigowa.
Good day, viewers. My name is Crystal Umari. I'm the member of Lookout.
You are welcome. To bari mu koma wannan ɓangaren su ma mu ji su wane ne, daga nan kuma sai mu shiga cikin shirin. In na fara da wacce nake hango a farko.
Assalamu alaikum. Sunana Nazifa Abdullahi Lali, 'yar jarida daga Liberty TV da rediyo da ke garin Abuja.
Barka da shigowa. Sai kuma.
Assalamu alaikum, sunana Bilkisu daga Unguwar Rogo.
Barka da shigowa, Malama Bilkisu.
Assalamu alaikum, sunana Ibrahim Shitu Magatakarda, wanda aka fi sani da Ibrahim Ango Bucha Line, ciyaman na dandalin maza da mata, Unity FM.
Barka da shigowa. To mutum na ƙarshe daga can gefe.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Awal Adam, wanda aka fi sani da Awal Fisman. Ina zaune a nan Zinariya, wani ne chairman na Lookout Family.
To barka da shigowa, Awal Fisman. To masu sauraro, kamar yadda kuka ji, gashi dai muna tare da bakin namu a cikin ɗakin shirye namu, wanda kuma yanzu za mu ji shi takaitaccen tarihi a taƙaice na shi ɗan takarar na wato ƙaramar hukumar ta Jos ta Arewacin Arewan, wanda za mu gayyato ita Khadija Ahmad, ma'aikaciya a gidan rediyon da TV na Unity, don ta ba mu takaitaccen bayani game da shi wannan takara, ma'ana biography.
Masu kallon mu da sauraron tashar Unity TV. A shi dai wannan ɗan takara namu, Honorable Abbas Hamisu Musa, ɗan asalin Najeriya ne a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa. An haife shi a nan jihar Plateau a unguwar tsohuwar kasuwar nama da ke ƙarƙashin gundumar Ali Kazaure. Abbas ya fara karatun shi na primary a Children Academy da ke cikin garin Jos, inda ya samu takardar shaidar kammala karatun farko a shekarar 1994. Daga nan kuma shine a shekarar 1995 ya samu takardar shiga makarantar sakandare, wato ta makarantar sakandare ta kimiyya da fasaha da ke Kuru a nan jihar Plateau, wato Government Science Secondary School Kuru, inda daga bisani ya samu kammala karatun shi na sakandare a makarantar Tauhid Secondary School da ke cikin garin Jos. Har ila yau ya samu ci gaba da karatunsa a garin Zaria, inda ya fara karatunsa na ilimi mai zurfi, wanda ya samu takardar kammala ilimi na karamar diploma da babbar diploma a garin Zaria don a fannin gudanar da jama'a a shekarar 2007 da kuma 2010. Har ila yau bai dakata a fannin neman ilimi ba. Shi Honorable Hamis ya ci gaba a shekarar 2015, inda ya samu shiga babban makarantar koyar da harkokin tsaro ta Nigeria, wato Nigerian Defense Academy, inda ya je ya ƙara gogewa akan shugabanci da kuma sanin matakan tsaro, wanda ya kammala a shekarar 2016. Yana da takardar shaidar ilimi na na'ura mai ƙwaƙwalwa na ƙaramar diploma da babbar diploma, don dai duk sanin neman hanyar gogewa a shugabanci da kuma kan fasahar zamani. A ɓangaren kuma ƙwarewar aiki, ya yi aiki ne na je ka dawo da farko, wato aikin part-time da wato ma'aikatar Blue Sky Computers da ke garin Zaria, inda har ya kai matsayin wato manajan wannan cibiyar a shekarar 2006 da kuma 2010, wanda ya ƙara gogewa akan shugabanci. Bayan haka ya zo bayan kammala bautar ƙasarsa, ya samu aiki wato na musamman da babban makarantar gwamnatin tarayya wadda ke koyar da malamai a garin Zaria, wato FCE Zaria. Daga bisani kuma ya zo a yanzu haka ya zo yana gogewa akan hanyar siyasa. A yanzu haka dai shi Abbas Hamisu ya mayar da harkokin sa na ilimi da na gudanarwa da kuma siyasa ta hanyar rayuwarsa. Ya dogara ne akan gudanar da mulki da shugabanci na gari. Shi dai wannan Honorable wato Abbas Hamisu Musa shine ɗan takara na kujerar wato a ƙarƙashin Majalisar Dokokin Jihar Plateau, ɗan takara ne na kujerar Majalisar Dokokin mai wakiltar Jos ta Arewa maso Arewa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. To, gare ka, Malam Nazir.
An gaida ke Hajiya Khadija Ahmad. Honorable, barka da shigowa. A Honorable, mun ji takaitaccen tarihi ga kuma masu sauraro da kuma masu sauraron mu a waje, kuma ana bibiyan mu a kafafen sada zumunta, musamman ma gidan talabijin ɗin nan na Unity, da Masar ƙarfe 7 daidai za a nuna wannan shiri. A Honorable, za mu so mu ji manufofinka, musamman ma tsayawa takarar da kai, akwai harkoki da ake yi na kamfe-kamfe da sauransu. Menene manufofinka idan har Allah ya sa ka samu wannan kujera?
Na'am. Ok, to assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A gurguje manufofina suna da yawa, mun sa su in form of documents as our manifesto, amma mun summing ɗinsu into three wanda muka fitar da su, wanda mun san duka harka ta aikin ɗan majalisa they centered around wannan abubuwan. To na farko dai muna da ƙudurin mu tabbatar da an samu ingantaccen wakilci, saboda shi aikin ɗan majalisa is already there, kowa ya sani. Ba sai ka ce za ka yi kaza, za ka yi kaza ba, is enshrined in the constitution. So idan aka gudanar da shi ta hanyar inganci, to za ka ga babu za a sama wannan abin da ake buƙata a wajen wakilci na abin da ya shafi ɗan majalisa. So na biyu akwai ƙudurinmu na maganan tabbatar da aspiration na mutanen da za mu wakilta ya yi daidai da aspiration ɗin ita gwamnatin jiha. Na uku akwai ƙoƙarin da za mu yi wajen ganin an inganta rayuwan matasa da mata da wanda ba su da ƙarfi, less privilege kenan, na wajen ganin gwamnati ta sun sama tallafi daga wajen gwamnati don gudanar da rayuwarsu. To wannan shine a taƙaice abubuwan da muka sa a gaba.
Honorable, menene aikin ɗan majalisa? Na ji kamar ka ce kowa ya san aikin, menene aikin na shi? Wataƙila wani bai sani ba.
Ok, to alhamdulillah, aikin ɗan majalisa an kasa shi gida biyu ne. Akwai aikin shi a cikin majalisa, akwai kuma aikin shi a wajen majalisa. So aikin shi a cikin majalisa shine suna tabbatar da tsare-tsaren da gwamnati za ta yi, ta yi shi bisa adalci, that's equity kenan, ta yi shi bisa ta bi shi a tsarin yadda aka ce a gudanar da shi, an carrying kowa along, an yi budget, an tabbatar da budget din ya capturing din abin da ya shafi al'umma, tunda akwai sectors da yawa da al'umma suke rayuwa a ciki. To dole budget din gwamnatin an yi su, aikin dan majalisa ne su thoroughly su duba wannan abu, tabbatar da abin da aka sa, yes, an sa shi bisa ka'ida kuma an sa shi bisa priority. Wannan kenan. Akwai abin da ya shafi gudanar da oversight function na shi dan majalisa a dangane da ita gwamnatin jiha, wajen in ta zaɓo wanda za su wakilce ta under ministries ɗinta. So dole ya tabbatar da an zaɓo mutane ingantattu, mutanen da suka san wannan aikin, mutanen da kuma za su zama very accountable to wannan ministry ɗin. So akwai abin da ya shafi ita kanta gudanar da administration ɗin cikin majalisa, tunda akwai ma'aikata cikin majalisa, akwai yadda suke gudanar da abubuwansu. To dole ɗan majalisa ya tabbatar da tsare-tsaren da aka tsara a cikin ita kanta majalisan ana binta yadda ya kamata. Akwai abin da ya shafi public opinion. Idan an kawo cikin majalisa, shi ɗan majalisa hakkin shi ne ya tabbatar da wannan opinion ɗin an tabling ɗin shi a gaban majalisa. So aikin shi kuma da ya shafa a waje shine wanda ya kamata ya zama gogagge a harka.
Mai sauraro ce wai ka ɗan ƙara buɗe murya idan ya ji honorable ɗin shi da kyau. Na'am.
Ok, to alhamdulillah.
In ji mai sauraro.
Dole aikin shi na waje zai zama yana da ma'amala mai kyau da mutanen da yake wakilta, kuma zai zama gogagge a harkar da ya shafi ma'amala na al'umma, tunda ba a rasa ƙorafe-ƙorafe tsakanin al'umma. Dan kamar mu a Nigeria is a very diverse society. Za ka ga a waje ana zama akwai ƙabilu da dama, akwai addinai da dama. To dole ya goge wajen ganin an samu wannan harmony ɗin na wajen zama a cikin al'umma.
To haɗin kai.
Na a tabbatar da an samu haɗin kai. Na biyu, dole zai zama yana representing ɗin mutane idan za a yi wani public gathering. Misali, za a yi ƙaddamar da wani abu da ya shafi na anguwa, dole za a inviting ɗin shi ya zo a matsayin shi na mai wakilta, don ya zo ya halarci wajen, ya kaman ƙawata musu wajen. So shi sa za ka ga mostly duk abin da za a yi ana aika ma ɗan majalisa ya zo da mutane su gan shi. Na uku, dole zai zama mutumin da ya san abubuwa da suka shafi tsarin da ake bi a wannan al'umma ɗin. Misali, muna da elders, muna da 'yan kasuwa, muna da students, muna da fanni dai da dama. To dole zai zama ya goge a cikin irin wannan harkan wajen sauraron mutane, ya iya zama da mutane ya saurare su, ya iya zama yana da teamwork, saboda shi cimma wani manufa ba kai kaɗai ba ne za ka zo ka ce za ka yi. Duk wanda ya ce zai deceiving kanshi. Daga mutane ake samun wannan input ɗin, sai ka san ina direction ɗin ya tafi. So dole kuma zai shiga cikin mutane saboda ya wayar ma da mutane kai akan harkar da take tafiya a gwamnatance. Wannan shine policy ɗin state government a al'ummarmu, ga yanda state government za su gudanar, sai ya ji opinion ɗin mutane. In abin da zai shafe su negatively ne, tunda gwamnati na ana yi don mutane, in ba su so zai faɗa. To wannan dai a taƙaice shine yawanci aikin ɗan majalisa.
Akwai dokoki da ake yi, shi yasa aka kira su da majalisar dokoki, da majalisar nan ta assembly. Sannan akwai kuma bibiyan ayyukan da ake yi, shin an yi wannan aikin da aka ba da budget da a yi shi da sauransu. Ban ji ka taɓo wannan ɓangaren.
Eh, shi ne ce yana cikin oversight function.
Oversight function, yes.
Exactly, yeah.
Na.
Is function ɗin shi ne dole ya je ya bi ya tabbatar da, ai kaga misali ya zai fara wannan abin tun daga cikin gida ne. Idan wajen screening ɗin wanda aka ɗauko da zai aiwatar da wannan kuɗin da aka gudanar na budget na wannan ministry, sun tabbatar wannan ya san me yake, an yi screening ɗin shi da kyau, babu wani bias a cikin al'amurorin. To kaga ya rage ma kanshi aiki kenan, tunda sun zaɓo wanda zai je ya wanda ya cancanta a wannan ministry.
So amma duk da haka za su je su bibiya su gani, tunda in ya je zai iya yin wani abu differently. To sai ya je tabbatar da abin da muka yi approving maka a majalisa shi kake aiwatarwa ko ba shi ba.
Shi ɗan majalisa ke?
Shi a ɗan majalisu.
Na'am. To mafi
Kuma suna gudanar da wannan in form of committee ne.
Na'am. To akwai 'yan takarkaru da suke nan daban-daban wanda sun fito a ƙarƙashin jam'iyyu daban-daban.
Na'am.
Wanda kana ɗaya daga cikin jam'iyyar, kuma kai ka fito ne a jam'iyyar nan ta NNPP wanda ake wa laƙabi da mai kayan marmari.
NNPP. Na'am.
Me kake gani kai in an zaɓe ka, musamman wani ƙarfin gwiwa za ka ba masu zaɓe su zaɓe ka ƙarƙashin wannan jam'iyya taka don ka kawo musu wasu abubuwa waɗanda ba a yi a baya da aka yi wanda ya kamata a ce an yi yanzu?
Ok, to alhamdulillah, like I said, daga manifestos ɗinmu shine na sa priority number one ɗin issue ɗin ingantaccen wakilci.
Na'am.
Dole wakilcin ya zama ingantacce, mutane su be satisfied da wanda yake wakiltansu. And kuma ya za su zama satisfied shine dole shi wanda yake wakiltansu ya zama yana kusa da su, yana interaction da su, yana kuma wayar musu da kai akan abin da yake tafiya. Ai duk wannan ƙorafe-ƙorafen because mutane ba su ma san me yake faruwa ba ne. Ba a zuwa ana informing ɗinsu. Yanzu ka ga misali kaman akwai abin da ake kiran shi Hansard a majalisa. Document ne wanda state government da federal government nasu suna kiran shi gazette ne.
Na'am.
Idan sun aiwatar da abu ko da a cikin gida ne, doka ta ce musu sai sun documenting ɗin shi, sun making ɗin shi public. To sunan majalisa Hansard sunan shi. Document ne da yake nuna proceeding ɗin abin da ake a majalisa. So hakkin ɗan majalisa ne ya zo ya gaya wa mutane ga proceeding ɗin abubuwan da yake tafiya, because in yi haka ya ma rage ma kanshi aiki ne, saboda mutane suka san me yake gudana, to less demand ma zai iya zuwa, za su san cewa ma me aikin ɗan majalisa ɗin, ya ake gudanar da shi. So wa'annan su ne abubuwan da muke son mu tabbatar an samu wannan ingantaccen wakilcin idan Allah ya ba mu nasara.
To kamar manufofin naka mun ji, za mu ga kamar akwai abubuwa da dama.
Na'am.
Menene za ka fi mai da hankali a kai? Kamar abin da Bature ke cewa scale of preference.
Na'am.
Me za ka fi mai da hankali a kai na farko, na biyu, na ƙarshe wanda kake gani ya fi cimma al'ummar ƙaramar hukumar Jos ta Arewancin Arewa tuwo a ƙwarya?
Na'am, shine ba da wakilci ya zama ingantacce.
Wakilci.
Yauwa, yanzu ai function ɗin ba, wato constitution ya riga ya faɗa function ɗin.
Na'am.
Ba za ka je ka yi abu outside abin da doka ta ce maka ba. So in ka yi wannan aikin, ai constitution ɗin an yi shi da yaƙinin shi kaman wani document ne da zai guiding rayuwar mu. To ana samun matsala idan aka fara derailing daga abin da constitution ɗin ya ce. So idan da ana bin abin da dokar ta ce, to za ka ga duk wannan ƙorafe-ƙorafen abubuwan ba a samun shi. Yanzu ka ga misali, ɗan majalisa ya zo ya ce yana promising zai gina asibiti, zai yi waye da sauransu. So wannan duk ba shi ba ne. It's not his job. His job is to ensure an yi, ai akwai wanda aikinsu ne. So idan aka yi budgeting akan education based on, tunda akwai yanda suke yin budget ɗin, sukan duba number ɗin enrollment na primary school na kowane local government, shi za a iya allocating wannan resources ɗin na wannan abun da kuma absent ɗin ma in ma babu makarantar a wajen. So idan aka yi budget ɗin, misali aka ce kamar constituency ɗina za a gina primary school a maybe one of the ward da babu, an cire kuɗi kamar miliyan a ce 10 za a yi wannan ginin.
Na'am.
So dole ka tabbatar da wannan miliyan 10 an yi wannan aikin da ake son a yi. Idan aka yi shi kenan takurin gus, babu wani maganan cece kuce, babu kaza, babu kaza.
To a matsayinka na ɗan majalisa, kai za ka kawo wannan ƙudurin ko kuma a'a gwamnati sai ta ga dama ta yi, ko kuma kai ne za ka ɗauki wannan koken na al'ummarka?
Ba zai, eh.
Ga misali, za mu iya cewa kamar a Jos North North ɗin babu watakila makaranta ko kuma ruwan sha.
Na'am. Ok, to abin da yake faruwa shine kaga abin da ya sa muka samu three arms of government kenan, saboda a samu check and balances. So shi executive da za su implementing ɗin abin da aka tsara shi a cikin doka ɗin, idan ya zamana ba su san aikin ba, maybe due to, tunda za ka ga yanzu ba mu da wani criteria na zaɓen gwamna ko shugaban ƙasa a Najeriya, za a ce kawai first school leaving certificate ne. Ba wai akwai a ce a cikin certificate ɗinka sai kana da wani abu na harkar mulki ko wani abu ba. To za ka iya ganin doctor ya zama shugaban ƙasa, ka zama accountant. So ana samun wannan problem ɗin. To idan ya zamana su 'yan majalisa sun san aikinsu, to za su yi checkmating wannan executive ɗin yayi aikin yanda ya kamata. To idan aka taru dai aka zama ɗaya, to sai ga ba a samun abin da ya kamata a samu. So idan aka yi sa'a aka samu executive ɗin da ya san me yake, su ma 'yan majalisa sun san me suke, to za a dinga ganin dividends ɗin. Idan ba a samu ba, maybe executive bai kai ba, to a samu ɗan majalisar da ya san aikin, za su dinga putting ɗin shi through ɗan executive ɗin a tabbatar ya yi.
Tunda abun duk yana cikin doka ne. Idan ka saba baka yi ba, ga doka nan. In ana da dispute between shi wanda aka ce yayin yana cewa ga dalilin da yasa bai yi ba, sai a je judiciary, sai ta yi interpreting ɗin abin da dokan ya ce.
Na'am, to akwai za mu iya cewa akwai matsaloli na rashin tsaro da yake damun al'umma, musamman kuma akwai kuma wato 'yan security na sa kai da waɗansu ma da polisawa da makamantansu. Shin yaya kake gani in aka ce an zaɓe ka za ka iya ɗaukan waɗansu 'yan sa kai na ƙoƙarin kawo zaman lafiya ko 'yan sintiri? Ta ina kai za ka ɓullo da wasu dabarbaru da ba a yi yanzu, musamman ƙwacen waya da ma zuwa a buge mutum, sara suka da makamantansu? Akwai abubuwa da dama. Ta ina ne kake ganin kai za ka ba da gudunmawa ko wata dabara za ka yi ganin cewa an daƙile irin waɗannan abubuwan?
Na'am. Ok, to kaga ta wannan fannin za mu yi approaching ɗin shi ta waje biyu ne. Za mu yi approaching ɗin shi ta constitutional aikin da aka ce mu yi. Dan za ka yi approaching ɗin shi kuma a matsayinka na ɗan adam wanda kana cikin society. Ba lallai sai kai ɗan majalisa ba ne za ka iya taimaka ma al'umma, musamman kamar abin da ya shafi harkar tsaro. On your own, kana da ɗan kuɗinka, kana da ways ɗinka, za ka yi mobilizing ɗin abin da kake ganin zai taimaka ma al'umma. Ka misali yanzu in ka ce ka ɗauka maganan 'yan sintiri da 'yan vigilante da waye, mostly suna yin wannan abu on their own ne, kuma al'umma suke kare ma. Abin haushin za ka ga ɗan vigilante na wani anguwa, akwai masu kuɗi a anguwan, amma problem ɗin ma batir ɗin da zai siya torchlight is a problem. So kaga dole za mu canja wannan, o za mu yi ƙoƙarin wajen wayar da kai a samu wannan change of orientation ɗin, a gane rayuwar nan dukan mu tamu ce, kowa yana da responsibility. So on my own, maybe privileges ɗin da zan samu a matsayina ɗan majalisa, wannan nawa na na zan ba da gudunmawa na wannan a gani. Amma na doka za mu bi shi saboda me? First priority ɗin kowane gwamnati as enshrined in the constitution, I think subsection 2, when ya aka insisting akan issue ɗin fundamental human right, wanda dole primary responsibility gwamnati ne ta yi wannan. So duk muka ga approach ɗin gwamnati ba towards maintaining ko yin tabbatar da wannan abun ba, misali bata ba da attention akan maybe security, education and the rest, bata kawo wani budget na wasu abu daban. To aikinmu ne na 'yan majalisa za mu taimaka ma wannan executive ɗin mu ce, "Look, prioritize this area." Kaga yanzu misali kamar shi principal ɗinmu na jam'iyyar NNPP, in ka duba manifestos ɗin shi da kyau, ya kamar ya san problem ɗin da muke ciki a Najeriya ne. Ko muna addu'a idan ya samu, then is one thing ka samu, is another thing ka implementing abin da ka ce za ka yi. Muna mishi addu'a implementing wannan. He talk about numbers ɗin securities ɗin mu ma entirely. We don't pay attention to our security, wanda za ka ga kaga ɗan sanda kai kanka bai da wannan charisma ɗin ma da za ka iya tunanin ma he will secure you, maybe ma kai za ka yi securing ɗin shi or things like that. So dole mu inganta wannan abubuwan. Dole za mu tabbatar da gwamnati ta ba ma wannan aspect ɗin da kyau. Tunda securities ɗin nan, we all know their roles, we don't need to start elaborating it da sauransu. Kuma akwai abin da ake kira comparison studies. Za ka duba ka gani yake faruwa a ƙasar da kuke tunanin kuna emulating ɗinta, wanda suka ci gaba kenan. To in sun ci gaba, meye indices ɗin da yasa suka ci gaba, ya suke treating ɗin abubuwansu? To yanzu ka ɗau example police ɗin da yake America da police ɗin da yake Najeriya, kai kanka za ka san da akwai difference. Daga yanayin setup ɗin shi ma, spending ɗin da aka yi a setup ɗin shi da zai look yes kamar police ko bai ciro bindiga ba, ka san ya zo maintaining law and order. So duk ba ma ba da wannan attention ɗin. So a matsayina na ɗan majalisa wanda za mu yi ensuring ɗin an teleguiding gwamnati policies ɗinta ya yi towards solving mana problems ɗinmu na society, za mu tabbatar da irin areas ɗin security da sauransu an paying attention a kai, in the sense that zai ɗan rage mana duk wannan problems ɗin da muke samu a society. Then su kuma aspect ɗin holistic approach za a yi, su kuma aspect ɗin masu yin wannan sara sukan da me, haka kawai ba za ka waye gari kawai ka je ka fara sara suka ba. There must be a minor cost of that thing that you are doing. Zai iya yiwuwa poverty ne, zai iya yiwuwa family breakup. Alhamdulillah, na ga audience ɗin akwai group da suke supporting family. We are going to work hand in hand with them don su educating family a nasu level ɗin cewa akwai function ɗin daga gida ake fara shi.
Na'am.
You understand? So dole a ba su, a tabbatar da wannan matsala da ake samu a society daga gida ma fa kuna contributing wannan problem ɗin wajen tarbiyyar yara, wajen ba su basic abin da ya kamata su samu na tarbiyya da sauransu. So in ba haka ba, yaran za su tashi influence na society, sai kaga sun zama vices.
To Honorable, kafin mu tafi ga su audience, akwai wani abu da yake cima masu zaɓe tuwo a ƙwarya in bayan sun yi zaɓe, shine rashin samun dama na ganawa da ɗan majalisar suka zaɓa, ba sa iya ganin 'yan majalisu. Kai me za ka yi ka zama ka kawo wani abu da za a samu sauƙin samun ka?
Okay. To wannan gaskiya is a general problem in the sense that wani irin tradition muke yi a siyasar mu ta Najeriya. Za ka ga wannan fault ɗin yana zuwa in two aspect ne. Su kansu electorate ɗin sometimes suna da ɗan problem. Mutum da ya zo neman shugabanci zai wakilce ku kamar ma'aikaci ne, za ku ɗauke shi aiki ne. Ku za ku gaya mishi ga irin aikin da zai yi, he has to serve you people. To amma sai a mayar da shi kaman wani abu hakan nan, in the sense that dan za ka nema kujera sai ka yi wani kaman investment, ka yi ta kashe kuɗi, ka yi ta kaza, mutanen da za su ma aiki don kuɗi za su yi da sauran. A canja ma orientation right from day one ɗin kafin ka shiga wajen. To sai ka ga in ba wai you are very strong ba, kana da experience da discipline na dama tun da tradition ɗinmu ne, maybe in ka je wajen you can change it. To sai ka zama, sai ka fara tunanin ai kaman kuɗina ne ya bani, ai kaman I buy my way to that place. So ba ruwana da aspirations ɗin mutane da sauransu. So mu approach ɗinmu, we always do that, and alhamdulillah NNPP ideology da ake tafiya a kai kenan. We engage people. Kamar ni yanzu in na je ward muka zauna da mutane, I interact with them in understanding problem ɗinsu, then from them I will nominate some people daga wannan wajen da na je su shigo cikin campaign council ɗin, sai su zo su san ga fa irin tafiyan da ake. So from there kaga day one sun san sun shigo kuma sun zo da damuwansu na wannan wajen, kuma mun sani ko da an cimma gashi they are still representative na wannan anguwoyin, so bayan da za a yi a gudu kenan. You understand?
Yeah.
So da haka muka cicciro mutanen da za mu yi aiki da su daga wannan wajajen. So the issue of wai mun samu mu tafi ba zai yiwu ba saboda mun zo da mutanen da ake wakilta ɗin a cikin tafiyar.
To akwai wasu za su ga cewa ana ganin cewa ya kamata a ce akwai sauƙin da za ka iya samun ɗan majalisa ka tura kokenka ba sai ka tafi wani guri ko kana ta wasu abubuwa domin waɗansu ba. Misali, akwai wanda za ka ga ana ci ana akwai wani abu da ake kira constituency office ko wani abu makamancin haka da zai ba ɗan takara daman jin koken waɗanda yake wakilta cikin sauƙi. Shin ku kuna da gwamnatin ka, in Allah sa ka samu, na da tunanin yin irin wannan abun ko kuma kana da wani tunani na daban?
Okay, to basically constituency office kamar secretariat ne, administrative secretariat ne na gudanar da shi, na shi dan wannan majalisa. Ba wai waje ba ne da zai zauna a zo ana kawo kuka da sauransu. So rather, tunda kamar ni yanzu zan wakilce seven wards ne.
Na.
To a kowane seven wards ɗin nan dole za muna da wakili a wajen. Kuma dole wakilan nan masu ruwa da shuni ne a wajen. Misali kamar elders ɗin wajen, malamai da pastors ɗin wajen da sauransu, wanda su ne shugabannin wannan abu a wajen. So kaga mutane sometimes ba, yes, it could be difficult ka je ka samu ɗan majalisa direct ka gaya mashi kaza, amma kai passing ɗin shi through shugabanka, wanda shi shugaban nan dole ya wannan ɗan majalisa yana ƙarƙashin shi ne, zai kira shi, zai gaya mashi to ga damuwan da ake ciki, maybe ka zo ka yi addressing. So babu transparency ne, babu kuma disseminating information ɗin me yake gudana. To mu za mu tabbatar da mutanen da muke wakilta fa sun san fa me ake yi. Shine ingantaccen wakilci, san me yake gudana time to time. Like I said, wannan handset ɗin monthly ake publishing ɗin shi, and we definitely disseminate it to across the world, a gaya mutane ga abin da yake faruwa. So daga nan za a samu feedback, mutane responses me suke so da sauransu. So yes, a issue kaman a ce wani waje suka ce suna buƙatan ruwa, suna buƙatan kaza, suna buƙatan, za a karɓa ne. To idan an zo budget, okay, ga budget ɗin da muke yi a ruwa misali.
Na.
To ni kuma a constituency ɗina muna da wannan problem ɗin ruwan. Probably zan yi homework ɗina in tabbatar da okay, other constituencies ba su da wannan similar problem, ko kuma ma suna da shi bai kai nawa ba. To zan ensuring idan za a sake wannan kuɗin wajen, za su sake shi ta inda aka fi buƙatan wannan abin ne. Ai shi ne scrutinizing ɗin budget ɗin ai. Ba za a je a tara kuɗi a waje ɗaya bayan ga wani sector yana cikin abin nan ba. To a samu equity distribution of abin nan. Kuma shi kusan raba resources ɗin nan da ake raba shi ma yana nan a tsare a rubuce ne.
Constitution ga yanda ya ce ku raba kuɗin.
Madalla. To masu kallonmu da sauraronmu a kafafen sada zumuntanmu da kuma rediyo da ma talabijin ɗinmu, yanzu za mu tafi ga masu halarta wannan taro wanda muke tattauna da shi Honorable Abbas Hamisu Musa, wanda za mu fara da ɓangaren nan. Idan da akwai wani mai tambaya a wannan ɓangare da yake so ya mashi Honorable, zai iya mushi kai tsaye a yanzu insha Allah. Akwai mai magana a wannan ɓangaren?
Akwai.
Ta wannan shine ce sunan shi.
Assalamu alaikum. Sunana Salisu Alhaji Hassan Dankoli.
Madalla.
Ina ma Honorable maraba da zuwa. Ina kuma amfani da wannan dama a madadina da Honorable yi mai wannan gidan rediyo mai albarka godiya. Saboda ba da dama ga shi Honorable ya zo ya gaya ma al'umma manufofinsa. Don na tabbatar wannan ƙasar tamu da jihar nan tamu mai albarka muna wata gaɓar da zaɓen da za a yi in Allah ya ba mu arare nan da ɗan wani lokaci. Zaɓe ne mai mahimmanci. Zaɓe ne wanda har yanzu akwai wani percentage, duk survey ɗin da ake yi yana nuna akwai wani sizable percentage na masu kati a hannunsu wanda ba su gama tsaye da hankalin da za su yi ba, undecided voters. Sai kuma gidan rediyo da talabijin mai albarka na Unity ya bijiro da wannan dama, ya ba su masu nema wannan opportunity su fito. To gaskiya abu ne da za a ce Allah saka musu da alheri. Yallaɓai, muna maraba da zuwa. Ina da yan tambayoyin da baya kamar guda 20 haka.
To a mara guda ɗaya.
Eh to ɗaya ce mai ɗan reshe kaɗan.
Eh, to a san da za a yi.
Somo tambaya ɗaya. A tree wood cannot make a forest. Manufofinka da manifesto ɗinka da sauransu, alhamdulillah, masha Allah. Manufofi ne wanda ko a ina aka je sun karɓu. Amma team ɗinka, ina tambaya. Tambayar ku ita ce, a team ɗin da Yallaɓai ya haɗa, wanda na ji a cikin bayani da kake dan a cikin hidimomin da Allah ya sa muka shiga shine har da hidimomin al'umma. Ni sakatare ne na anguwar da nake. To kai ma kana da team ɗin da ka ɗauke su don gabatar da wani tafiya taka. Tambaya ɗaya da nake so in yi ta shine, a cikin team ɗinka akwai waɗanda kake da su wanda a yau duk abin da kake jin kana ganin ka rubuta yau, in suka fito suka ce maka wani abin nan muna ganin akwai gyara, za su iya kawo wani ƙorafi akan wani abin da kake ganin ka yi ko ka rubuta kana ganin shi ya maka daidai, akan kuma su su nuna maka ga akasin haka da hujjoji a karɓa?
Wannan ita ce tambayar taka?
Eh, ta farko kenan.
To dama tambaya ɗaya muka baka daman ka yi. To idan ka gama tambayar, sai Honorable ya amsa ma.
Na'am. To da na ce zan haɗo sai amsa.
Eh, dama tambaya ɗaya ce, ita ce wannan tambayar. Tambayar da kake da ita, idan mun fahimce ka da kyau, shine Honorable, idan wannan manufofi nashi gashi nan yayi su reras, amma yana da waɗanda su iya canza mai ra'ayi ya canza wani abu da suke ganin zai amfani al'umma ko kuma babu.
Na'am. Na'am.
Shine tambayar?
Eh.
Allah ya sa Honorable ya fahimci ita wannan tambaya.
Na fahimce shi.
To.
Ai kaga shi wannan manufofi ba wai ni ne na kawai na zauna na carving ɗin shi na kawo shi on my head. Mun yi consultation, mun saurari mutane, sai muka ji damuwoyin. To suna nan ga su nan diverse, amma idan kai summing ɗin shi up, like I always said, is problem ɗin wakilcin bayi da inganci. Shi sa muka ce mu za mu ƙoƙari a tabbatar da wakilcin an same shi ingantacce. So the issue of wai a gyara ko a canja da wani matsala da sauransu a ciki, dama mutanen ne suka kawo ai. Idan along the line an ga okay, wannan manifestos ɗin ba za su solve mana abin da ko damuwan ba, which I even doubt because it comes from them. Like I said, ai guda uku ne a nan, amma is yana nan elaborated. So it's subject to za a canja. Ai ba za ka je wajen on your own ba ne, za ka je saboda mutane ne. So our door is always open to be democratic and entertain duk wani gyara da sauran.
To da fatan ya gamsu. Akwai wani a nan ko kuma ya ƙare? Inda hali mace, you can, it's an open discussion. You can go ahead and ask your question in English language if you have any. Okay. Bari mu koma nan gefen. Oh, to ga.
Assalamu alaikum. Sunana Mrs. Babangida daga dandalin maza da mata. Na zo daga anguwar Rogo, kwanan Malam Ya'u. Honorable, Allah ya saka da alkhairi. Unity ma muna mata addu'a, Allah ya inganta ta, Allah sa a daɗe ana yi. Honorable, mu dai a abubuwan duk da ka faɗa mun ji mun fahimta, Allah saka da alkhairi. To maganar da kake cewa channel ba ta yadda za a yi direct a ganka, sai dole an bi wani waje.
To Honorable, ba za a dan samu dan wani abu? Yanzu mun ganka ido da ido, har Allah ya tabbatar mana ka hau wannan kujerar. Ya kamata mu ma mu dan zo a gan mu, mu ganka ka gan mu, mu dan tattauna wasu abubuwa. Amma sai na ji ka ce wai dole sai an dan bi wasu wurare, wani ka je a ce baka nan, ka tafi Abuja ba. To Honorable, ba za a dan gyara wannan gurin ba?
Okay, maybe sai dai ko baki fahimci me na ce ba. Kin ga kana wakiltar mutane ne wanda ina ga we have almost more than a million population in the whole Jos North. You can't expect wai kowa ya zo ya ganka. Alright, amma muka simplifying abin, za ka iya ganin ɗan takararka through shugabanni da suke wajen wanda dama basically abin tsarin haka yake ai. So da wannan kenan. Then number two, the issue of wai na ce ba za a gani ba, maybe na ce proceedings ɗin zaman majalisa is there, aikin na cikin majalisa na ɗan majalisa da aka faɗa a doka, dole sai ya zo yana samun mutanen shi, yana gana da su, yana gaya musu me yake faruwa. So ni ba mutane ba ne za su zo wajena, ni zan je wajen su.
To idan mutane da kuma so su ganka, wataƙila akwai wani abu da ya taso mai mahimmanci, suna so su gana da ɗan majalisarsu da suka tura ya wakilce su, ya za su yi?
To shi ne na gaya ma ai representation ɗin, like I said, ka san although zan iya ba da uzuri saboda it has been like that, tradition ɗinmu ne wanda mu muna son mu yi ƙoƙari mun samu damar mu canja wannan. Ba wai shi ɗan majalisa he's there on his own ba ne, mutane ne suka tura shi, wakiltar mutane yake. Ba tsarin shi ba ne, ba yin shi ba ne, ba shi zai ce tunda na je majalisa ga yanda za a dinga gani na ga kaza ba. A'a, yana nan a tsare kuma mu mun san wannan yanda yake. So mu za mu tabbatar da mun yi yanda aka ce a yin ne. Ai shi ne mu ba da inganci. So the issue of wai za a ganni a zo a same ni, ni bana ganin shi ta wannan. I always see it as ni ne zan ga mutane, dole zan zo in same su in ce to ga abin da ya je ya faru, ga abin da aka bayar na constituency, ya kuke gani? Wannan kuma kaga it's not possible ka tara mutane gaba ɗaya ka gaya musu. To shugabanni na nan, muke to ga abin da aka ce an bayar na constituency allowance na constituency mu as a whole. A matsayinka na malami, na shugaba, na mai anguwa wanda ba a zaɓo shi haka kawai, ana zaɓo ingantaccen mutum ne wanda ya san me ya kamata. Su za su faɗa cewa okay, to based on this, ga abin da aka samu, ga yanda ya kamata a raba ko ga yanda ya kamata a gudanar. I'm a servant, I will serve them. You understand? So that's the difference.
Allah ya sa Mrs. Babangida ta fahimci da wasu masu irin ra'ayinki a waje, da fatan sun fahimta.
Na gane.
Kuma kada a yi dai nisa, muna tare da ku a kafar sada zumunta na Facebook Live, wanda kuma ita Khadija Ahmad za ta karanto mana sunan ba da daɗewa ba. A ga wani daga can, Ibrahim Ango Buchala.
Assalamu alaikum, sunana Ibrahim Ango Buchanan, chairman na dandalin maza da mata. So tambaya na ga Honorable shine, a cikin bayananka ɗazu ka ce akwai ba hakki ne na ɗan majalisa ya gina asibiti ba, wanda kuma mun san cewa akwai constituencies allowances da ake bayarwa dukkan wani ɗan majalisa na jiha wajen gina asibitoci na shaka tafi, wato asibitoci na local government kenan. Sannan kuma Honorable, a duk bayananka da kai, shin kana da shi'o'i guda bakwai a mazaɓarka, wato ward ward guda bakwai. To a cikin waɗannan ward ɗin mutane da dama suna magana cewa su fa da daman 'yan siyasa kawai suna ganin posters ne, wanda ba tare da a baya akwai wani gudunmuwa da ka ba ma al'ummance, ka ba ma al'ummar ka ba. Ma'ana akwai wani gina al'umma da kai ta ɓangaren tallafa ma marayu, taimaka ma marasa galihu da wasu ayyuka da dama. Su mutane suna nuni da cewa kawai suna ganin 'yan siyasa kawai sun buga poster ne sun fito cewa a zuwa zaɓe su. Sannan bayani da kai na cewa za ku haɗa hannu gwiwa da gwiwa da wato ƙungiyoyi, da daman ƙungiyoyi ana faɗa mana haka, amma da zaran kuma an samu kujerar an fara sharɓar roman dimokuraɗiyya, to za ka ga wannan ƙungiyoyin kuma ba su da ma wani access ma da za su iya samun ku, kuma ba kwa ba su lokaci. To shin ya kai daga wajenka za a samu gyara akan waɗannan abubuwan? Sannan kuma wani ci gaba ma ka kawo ma al'ummarka a wannan reshoshin da ya sa yau ka ga cewa lallai ya dace ka fito a ce kai ka zama wakili ga wannan al'umma? Da fatan za mu samu amsa.
Okay, to na gode. In na fahimta ya tambayi three questions ne, but let me just quickly answer it.
No.
Number one, issue ɗin constituency allowance, an ce an bayar a gina makaranta da sauransu. So shi mostly constituency allowance yana zuwa outside the budget ɗin da aka yi ne.
Na budget yana nan, an yi budgeting a gina makaranta, an capturing ɗin shi, shi gwamna ya assenting, ya zama doka, dole a yi kenan, babu wani makuwa. Ko an ce ba kuɗi, za a je a nemo kuɗi a zo a yi, tunda an mayar da shi doka. Akwai wannan. In an ba da constituency allowance, like I said, ba ni aka ba ba, al'umma na aka ba. Kuma maybe let's say like kamar seven ward, seven ward ɗin nan, kamar yadda na faɗa, mun carrying, mun da mun fito da structure na yadda kamar ni misali na zo gaban malamai ko fastoci ko waye na wannan ward ɗin, ba zan musu karya ba, ai dole zan bi su saboda iyaye na ne, shugabanni na ne.
Na'am.
Zuwa gaya musu ga abin da yake ƙasa, constituency allowance ɗin gashi yadda aka kawo, me ya za a yi prioritizing shi. Wannan ward ɗin zai ce to maybe a ba su kaza za su gina makaranta, ko a ba su kaza za su biya WAEC, za su yi deciding wannan abin, ba dan majalisa ba ne ya kamata. Yes, zai iya guiding ɗinsu wajen making wannan priority ɗin a matsayin shi na gogagge. Shi nashi guidance ne, ba shi zai zo ce ga abin da zai zartar ba. So our constituency allowance an bayar is going to be transparent, is for people, za su san ya aka yi aka ba da shi da sauransu. Wannan is assured. Number two, ka ce maybe me na yi da ya warranting a zaɓe ni and the rest. To alhamdulillah, kaga muna samun political socialization, especially a wannan zaɓen mu na 2023. Zaɓen ya riga ya canja. Zaga it's all about me kai. Yanzu duk wani ɗan siyasa in ya je waje, ba magana me za ka yi ba ne, me kai a baya shine zai justifying. So kaga mu a turban da muke kenan, saboda in ka duba slogan ɗin shi campaign ɗin principal ɗin mu Kwankwaso, duk inda ya je ko bai faɗa ma za a sani me yayi, ga abin da yayi. Su ma sauran duk wani ɗan takara ya zo ya fito ya to ni for me, I did a lot to my society because duk da na je na aiki elsewhere, I always pay attention to me yake faruwa a gida. Abin da ya sa ma na yi tunanin, okay, let me come back, things are wrong in my place, ba a samu wakilci yadda ya kamata. Ai muna da record ɗin da mun biya ma yara WAEC as usual da little ƙarfi da muke da shi. Mun yi, mu ne muka fara yin skill acquisition a cikin garin nan, kuma skill acquisition da muka yi ba wai kwaikwayo skill acquisition ba. Mun yi skill acquisition na train the trainers. Muna da database ɗin that za a je a verifying mutanen da aka suke cin moriyan wannan abun. Lokacin da muka yi, mun ɗauko Lifeway Foundation daga Kaduna, suka zo suka yi hosting wannan ɗin. Muka ɗauko Hamis Consultant, suka koya wa mutane managerial skill na business. Sannan muka ɗauko Nasiru Microfinance Bank, suka zo suka koya wa mutane how to access microcredit, wanda a lot of them sun yi. Nasiru Microfinance Bank yana nan Murtala Muhammad Way. So za ka iya zuwa ka verify na wannan mutane are benefiting from it. So saboda dai siyasa ne, an ce sai ka nuna kaza da sauran su ne muka ɗan yi abubuwan da, amma ni ba na ba da emphasis akan wannan. In mutum ya tambaya, ce to je duba. Amma za ku ga flyers ɗin mun ɗan sassa wasu abubuwa da muka yi. So number three, I think ya tambaya akan Ƙungiya.
Ƙungiya.
Ya, wato ni ɗan ƙungiya ne. Already I started my politics tun daga ƙungiya. I was the secretary of Angwan Rogo Peace Zone lokacin first crisis na Plateau State, na ma secondary school at that time. United Nations for Agency for Development suka initiating wani program bayan an yi crisis akan yadda za a engaging in youth da za su zama taking ɗin attention ɗinsu daga prone violence. Kuma wannan program ɗin ya yi ƙarfi sosai. In fact, they started from sport. Sun fara initiating ɗin wani basketball association, za ga suna kiran shi zone, Peace Zone is there. Za ka ga in ka je ko nan Rwang Pam Township Stadium, basketball abun nan ɗinsu za ka ga an rubuta Peace Zone, su suka yi. So daga nan sai suka fara koyar da sana'a. I'm the beneficiary of that. Sun stocking mana lokacin about 1,000 fingerlings fish muka fara a namu ƙungiyan, muka yi wannan. Daga nan da na proceeding to school, na yi abubuwa na association, even though ba capturing ɗin shi a nan ba, na yi, I was the president of a student union lokacin da nake school. So ko a wajen aiki, tun daga wajen NYSC ɗina, na yi chairman na CDS, na yi welfare director na MCAN. So abubuwa na association din na yi gaskiya, kuma yanzu muna kan yi. So a harkar association ko ƙungiyoyi, ni I'm part of them, na san structure ɗinsu, na san yadda suke tafiya. That's why na acknowledging presence ɗin wani association na family and abin nan.
Da fatan Ibrahim Ango ya gamsu da waɗanda suke da ra'ayi irin na Ibrahim Ango. A wannan ɓangaren ko wasu masu tambayan ko to bari mu fara da mace tun da namiji ne yanzu. Na'am.
Um, Assalamu alaikum. Kamar yadda na bayani da farko, sunana Nazifa Abdullahi Lali, kuma ni 'yar jarida ce daga kafar Liberty Radio da TV da ke garin Abuja. Tambayar da nake da shi ga Honorable shine, a 'yan kwanakin bayan nan kwamishinan watsa labarai ya shigo wannan kafa ta Unity mita 93.3 a cikin katafaren shirin nan na Jirgin Unity, inda ya yi magana akan cewa ya tabbatar da cewa jihar Plateau tana samun kuɗaɗen shiga a shekara har wato naira biliyan 22 kowace shekara.
Kowane wata ko?
A ganin Annual
Shekara ne, annual.
That's, yeah, 2 point something
kowace
Yeah,
billion per month kenan.
22 billion kowace shekara.
billion Shekara.
To a ganin tsarin tattalin arziki da jihar Plateau take kai yanzu, a ganin ka wani tsari ko kuma wani mataki ya kamata a ce jihar Plateau ta bi dangane da waɗannan kuɗaɗen shiga da suke shigowa kowace shekara don ganin an samar da aikin yi ga matasa da kuma sauran abubuwan da al'umma suke buƙata?
Okay, to alhamdulillah, when he made that statement, I did my own research. And basically, sometimes kin san 'yan siyasa, because of wani interest ko wani abu da suke son su cimma, za su faɗa abu don su cimma wannan abun. Amma ba kowa ba ne ya taru ya zama ɗaya, akwai masu hankali a ciki, akwai masu bin diddigin abubuwa. So irin wannan announcement ɗin sukan yi making ɗin shi saboda wani prerequisite ne na samun wani percentage daga federation account. Shi federation account da ake raba wannan kuɗin ma jihohi, akwai formulas da suke bi na rabawa. Daga ciki sukan duba capacity ɗin internal generated revenue ɗin jihar. Idan jihar tana generating da yawa, to za a bata percentage da yawa daga federation account. So sometimes za su fito su yi wannan making announcement ɗin don su samu wannan share ɗin, amma to be realistic ba haka ba ne a ƙasa. To ma ɗauka a hakan ne. Okay, now you said kana samun annually 20 point something Yeah, so how does you translate that to common masses su ga wannan kuɗin?
22 billion.
Yes, and ai ba kuɗin ka ba ne ai. Probably ka generating ɗin shi kuma daga wajen mutane ne, right? So how did you, ya za a tabbatar da an ga wannan kuɗin da kake magana a al'ummance, a aikatance, a gani a ƙasa?
Wato a gani a ƙasa.
To kaga I don't need to say much, kowa ya ga abubuwan da suke gudana in terms of infrastructure development a Plateau State.
Honorable, wani ma yana ganin cewa ai irin wannan kuɗin ma a ce jihar Plateau na haɗa irin wannan kuɗin a shekara ɗaya ai kaɗan a ganin wasu, inda aka ce jihar Plateau jiha ce ta yawon shaƙatawa da kuma zaman lafiya, ana ganin ya kamata a ce jihar Plateau ta fi ƙarfin irin wannan kuɗin a shekara. Biliyan 22 a shekara.
Okay, yes, yeah.
Waɗansu ana ganin cewa kamar wasu jihohin da ba su ma abin nan ba ya kamata ce su ake tunanin za su samu wani kuɗin, ba jihar Plateau.
Eh, to ya yi kyau kamar ka ƙara ma question ɗin ta flesh ne, so ya kamata mu dinga kallon shi ta wannan perspective ɗin. Ba ma ku zo ku yi ƙarya kuna da 20 billion or whatever ba ne, ku yi ƙoƙari ma ya kai 100 billion, because the more kuka samu, the more za ku gudanar da aiki. To kaga wannan gaskiya akwai rauni a harkan Plateau State Government gaskiya in terms of internal generated revenue. Kuma it's not really peculiar to Plateau State. Most of these states, they only fold their arms and rely on kawai abin da zai shigo monthly allocation daga federal government. This is the central problem. Kuma in ya zo sai ka ga maybe ko bai ishe su ba, wasu ma ba za su iya biyan albashi daga wannan kuɗin ba, ma'aikata za su bi su bashi an yi wani abin da wannan kuɗin. Rather kuɗin federal ya zo, kai ma ya kamata a ce ka yi generating wani abu on your own that you can be on your own. Akwai government ɗin, state government ɗin da suka exhibiting haka cewa yes, state government ma za ta iya zama on her own even without money. So I'm not promoting ɗan takarar maybe APC during his time lokacin yana gwamna. Ya yi surviving state in the internal generated revenue ne. So ana son wannan initiative ɗin gaskiya from the state government. So in ba su yi ba, su 'yan majalisa in suka zama gogaggu, za su iya ƙoƙari su ingiza su su yi wannan aspect ɗin. Ya gwamna, ka kawo budget maybe 50 billion na shekarar ka. To sai mu gaya maka, amma based on abubuwa da suke ƙasa, wannan 50 billion ɗin ba zai yi ba. Me yasa ba za ka yi generating more of the revenue? Kuma generation ɗin revenue ma fa shi ma fa is there in the constitution fa, ba wai daga sama za ka je ka kawo kuɗin ba. There are ways federal government suke generating revenue a constitution, there are ways state government har local government they are. To sometimes sai su yi neglecting ɗin wasu abubuwan da za su kawo musu revenue kamar tax collection fee, all those things ba a yi. An yi folding an ana jiran federal allocate monthly federation account su allocate musu kuɗi. So I think we are not going to actually allow that to maybe flowing. But I am saying we are going to fight it ba ne, but we are going to ensure that abin da yake cikin constitution a yi ƙoƙari a yi shi. Idan aka yi shi, duk wannan problems ɗin ba za mu samu.
To Honorable, tun da ka taɓo ɓangaren gwamnatin jiha, akwai wani abu da gwamnatin jiha take ta yi na ƙoƙarin ƙirƙiran gundumomi, ma'ana district. Kana da irin wannan ra'ayin na ƙirƙiran irin wannan abu, ko kuma kai kana da wani irin ra'ayi daban, ba baka ganin abin kamar ci gaba ne, ko kuma kana ganin ci gaba ne?
Eh, it's could it, yeah, yakan zo in form of ci gaba, saboda a yi ƙoƙari ya zama an sa mutanen da the voice of some people are heard. You understand? Idan ya zama na misali a wani gunduma akwai ƙabilu da dama, amma kuma maybe wanda yake wakiltan wannan gunduman daga wani ƙabila ne. Wancan ƙabilan ba su da access to him, ko kuma ba za a iya hearing ɗinsu ba. So sometimes gwamnati kan decide, okay, to su ma ba za a creating ɗin musu district saboda a sama hearing ɗinsu, a ji su. To amma za ka yi wannan, za ka yi looking me kuma expenses ɗin da zai gudana baya. Zabi da abin da kai creating akwai expenses ɗin running ɗin shi. So kana da ƙarfin da za ka yi running wannan abun, fine. In kana da shi, you go ahead ka abin nan. Amma ba wai za ka je ka yi shi shi ma on your own ba ne. Kamar gwamna ko ya zauna ya ɗauko takarda ya ce ya buɗe district, no. Akwai doka. Sai kawo a gabata, sai a duba, sai a scrutinizing ɗin shi.
Sai majalisu.
In yayi daidai, if it's good for the people, za a yi. In it's not good for the people, za a advising ɗin shi wannan is going to go against the people, kuma people ake representing, dole a bi abin da suke so.
Kafin mu tafi dai kafar ta sada zumunta na Facebook Live da ake kallon mu a duk duniya, ka yi maganar wakilci na gari. Kana ganin cewa ba a samu wakilci na gari ba ne a wannan ƙaramar hukumar yasa kake zo ka kawo wani wakilci da ya fi wanda ake yanzu?
Eh to, yes, is some time za ka iya ganin shi ta wannan abubuwan, saboda sai ka duba caliber of people ɗin da ake turawa, da kuma in sun gama ko kuma suna kai, menene mutane suke cewa a kai. Wannan abu ai duk daga wajen mutane ne. So sampling ne za ka yi, sai ka collecting ɗin data ɗinka daga wajen mutane. Majority ne suka ce akan wannan wakilcin da ake. In yana da kyau ai za a gani ai. In ba da kyau mutane ne za su faɗa. To from the way it is dai, gaskiya ni personally, abun one of the thing da ya motivating na shiga politics, to me, ban san to wani ba, I'm not satisfied with the way ake wakilcin ɗin. So that is why muke encouraging, and not only myself, akwai a lot of people masu potential. Ka san da yake politics ɗinmu ba sanity sosai a ciki, to yana preventing ɗin wanda suke da ɗan integrity, suke da they have something to offer, sai su ga kai, game ɗin nan is dirty, ba za mu iya zuwa ba. Ni personally, in fact, mahaifina ma ni ya gaya min haka. How can you go and shiga irin wannan abin a yanda kake da so I have to change his orientation na fara daga gida. To in ba a shiga ba, ba za a iya gyarawa ba kenan. So we encourage mutanen da suke ganin za su iya offering wani abu don a canja system ɗin, ya zama masu ilimi wanda suka san harkan, suka san aikin, su suke shiga suke, to ba za a dinga samun wannan damuwa.
Masu kallo da sauraron mu, gidan rediyo da talabijin na Unity nake kawo muku wannan shiri na musamman a tattauna da 'yan takarkarinmu da muke yi, wanda kuma a daidai wannan lokaci za mu gayyaci ita Khadija Ahmad don ta karanto mana ɓangaren kafar mu ta sada zumunta na Facebook Live. Khadija, gare ki.
To an gaishe ka Malam Nazifi Abdullahi. To masu kallon mu da sauraron mu, akwai saƙonni da dama da suka shigo mana daga masu kallon mu ta sashen sada zumunta. Inda Hassan Isa Adamu yake cewa, "Assalam Unity, fatan alkhairi gare ku da kuma bakon namu. Tambaya ta a nan shine, ta yaya ɗan takarar zai bibiyi hakkin talakawa da suka zaɓe shi a gun gwamnati?" Ya ce misali, don ga hanyar New Market yanzu shekara 8 ba a kammala ba, kuma ana budget duk shekara a kanta. Sako daga Hassan Isa Adamu. Murtala Yahaya ya ce, "Assalam Unity, fatan alkhairi gare ku." Sai ce tare da manyan bakin ku. Tambaya shine, ko da ya ci, wace irin gudunmawa zai baiwa wannan tasha mai albarka domin tana wayar da kan al'umma? Abdul Baba Baba ya ce, "Assalam Unity, barkanku da wannan lokaci. Muna jin daɗin kasancewa tare da ku. A gaskiya matsalolin al'umma na da dama, amma matsalar ruwan sha ita ce tafi addabar mutanen Jos." Isa A Isa ya ce, "To Malam Nazifi, Allah ya saka muku da alkhairi da wannan namijin ƙoƙari da kuke yi. Amma wallahi 'yan siyasar namu sai dai mu musu fatan alkhairi." Balkisu Abubakar cewa take yi wai, "I am one of the beneficiary of Honorable Abbas Hamisu Musa Skill Acquisition Program and forever I am grateful, sir. Allah ya ba da sa'a." Shi ma Yusuf Shehu Katur cewa yayi, "I am one of his beneficiary of his empowerment program by Life Assurance in 2016.
Muhammad Sani Kabir fatan alkhairi yake yi, yayin da Muwaffaq Kudus ya ce, "Assalam, ina muku fatan alkhairi. Honorable, me za ka yi akan mutane masu buƙata ta musamman?" Akwai saƙonni da yawa na fatan alkhairi wanda suka fito daga Musa Mai Kyalle, Hassan M. Idris, Aminu Abubakar, Hassan Idris da sauransu. Muna ci gaba da bibiyan ku, ku ci gaba kuma da turo mana sakonninku da tambayoyinku tun da ga mu ga Honorable. To Malam Nazifi, gare ku.
To mun gode Malama Khadija daga nan tashar Unity FM da TV da kuma kafa sada zumunta ta Facebook inda ke kallon mu a duk duniya, wanda kuma da misalin ƙarfe 7 daidai zuwa ƙarfe 8 za mu sanya muku wannan hira a gidan talabijin na Unity, sai ku kasance da talabijin na Unity da misalin 7 na dare. Honorable Hassan Isa Garko daga New Market a Facebook Live ya yi magana kan hanyar New Market wanda kusan ya cimma mutane tuwo a ƙwarya wannan ɓangare.
Ok, ai kaga bayan ya faɗa ya ce wai ana sawa a budget kowane shekara, according to abin da ya faɗa.
Na.
Kuma me sa ba a yi ba? To kaga it boils down to wanda yake wakili.
Na.
An sa a budget ba a yi ba, me kai a kai? In ka yi wani abu, shi wakili kenan.
Shi wakilin
Sai ka fito sai ka gaya wa mutane, to ni fa na iya bakin ƙoƙari na, gwamnatin nan ta ce ko ba ai in aka zaɓe ka baka cire, ka riga ka zama na al'umma, ba maganan party. So ko da kana party ɗaya da gwamna bai yi daidai ma al'umma ka ba, you have to tell him the truth, you have to tell the people kuma. So ba za ka ɓoye ba, an sa a budget gashi ba a yi ba, maybe an ce ko ba kuɗi ko wani abu, you tell the people.
Al'ummar za su iya bibiya su da kansu su je su nemi ɗan majalisar nasu su gaya mai cewa yaya ake ciki da wannan abu?
Yes, ba sai sun je sun bibiya ba, shi ya kamata ya bibiye su ya gaya musu.
Wato saboda mahimmancin su.
Muhimmancin su, shi su yake wakilta, sai zo ya gaya musu ga halin da ake ciki a issue ɗin wannan ɗin. To amma ni ma dai na ɗan yi nawa making research ɗin, amma dai it's not that gaskiya very, it's not verifiable. Ana cewa wai ai ana tunanin kaman hanyar is not priority, akwai wasu abubuwa da ya kamata. Tunda ita gwamnati kaga tana da limited resources ne, za ta channeling ɗinsu based on efficiency ne and based on the needs according to yanda ake ji. But na ƙalubalance su wanda suke wakiltar presently, sai su fito sai su faɗa me situation ɗin da wannan abu yake ciki. In ba su fito ba kuma mu muka je sai mun yi finding out kuma sai mun gaya mutane ga abin da hanyar take ciki.
Madalla.
So akwai issue ɗin eh, akan maganar ruwa ba.
Murtala Mai Giya ya yi magana akan tashar Unity FM da talabijin da suke kamo su ku irin mutane kamar wannan wanda kusan yana gani ya kamata a ce an tallafa ma wannan tasha da wasu abubuwa, musamman ta bayananka da kace za ka ba mutane, wataƙila in aka ce kana iya zuwa, me kake ganin za ka yi wa tashar Unity FM?
Okay.
Don masoyan Unity FM akwai ma wataƙila suna so su ji abin da za a yi in an je majalisa ma wannan tasha.
Okay, ina da long relationship da Unity FM tun lokacin mamana tana ina ga MD or something like that dai a nan ɗin.
Na. Na.
Duk abubuwan da muke yi mukan carry Unity along. Ya marketing department su zo su ɗan yi abubuwa. Lokacin da muka yi kuɗin sun zo.
Na.
Lokacin da muka buɗe party office na NNPP sun zo sun capturing ɗin shi a news and we paid for that tunda ba su yi mana shi a kyauta ba. Kuma I think annually Ramadan abin nan quiz da ake yi, I always participate on that.
Na.
Nakan turo abubuwa ba mutane da sauransu. So I look at Unity FM and even all other media as also channel of development na harkar gudanar da mulki. So we encourage them to engage 'yan siyasa, to engage me yake gudana a gwamnatance don a wayar ma da mutane kai.
Za ka haɗa maganar shan ruwa da maganar masu buƙata ta musamman a daidai wannan lokacin.
Na'am. Okay, to gaskiya, to be honest, that's one of the peculiar problem. Ni when da na gaggana da mutane wanda suke cikin constituency mu, gaskiya akwai issue ɗin maganar ruwa ɗin nan. To ni gaskiya when I grow up na around 90s ɗin nan muna da ruwa a unguwarmu yana zuwa gidaje. To daga baya abin da ya fara lalacewa baya zuwa gidaje, zai tsaya a distributing channels ɗin. A saman unguwarmu ruwan daga nan yake tsaya aka fasa pipe mutane suke shiga ta inda ruwa yake wuce ake tara a wajen. I think na samu wannan experience ɗin dan nima na ɗibo ruwa a wajen. To ana nan ana nan kuma sai ruwa ya ɗauke ɓanɓat baya gangarowa. Kuma mun san muna da Water Board Corporation, akwai ma'aikata a wajen, an ɗauke su ana biyan su, ana budgeting na maganar ruwa ɗin. So we need to check what is actually going on akan maganar ruwa, ya babu ruwan. Because kai in if you can't provide ruwa, security da waye ba essence ɗin gwamnati kenan. So in gwamnati tana da wani abu da take za mu ce suspend that, yanzu maganar survival ake, mutane suna da buƙatar ruwa, so a ba da concentration a kai. So we know what is actually going on a matsalar ruwan nan a kawo. Na issue ɗin special need, I don't need to disclose it here, but at least in dan tambaya zan faɗa. I've been working with special need all through my life. Matana kurma ce, na aure ta school because I'm a computer instructor da nake koya ma mutane wanda suke da special needs attention akan gudanar da education ɗinsu. Saboda in an zo an yi abu a bango ko an lecturing, ana buƙatar instructor kuma da zai instructing ɗinsu. So tun a wajen na ga cewa masu special needs sometimes, in Allah ya hana su wani abu ko ya hana ka ji, ya hana ka gani, akwai kuma wani special abu da yake wajen. So daga nan na ga na samu abin da nake so, na ga ta yi mun irin matar da nake son na aura. She's totally, abin nan, tana da hearing impaired. Amma I stayed with her for more than 10 years now. Yaran ma amma alhamdulillah su suna ji, and I've been living with her happily. So na san su, na san damuwoyinsu, and I know how to help them and carry them along gaskiya. Not only them, duk wani wanda ake as they are members of the society amma ya zama ba sa, due to one reason or the other, ba a carry, za mu ensuring akwai equity and fairness akan mutanen da ake wakilta, saboda at the end za a yi judging ɗinmu ko a duniya ko a lahira.
Muna godiya Honorable Abbas Hamisu Musa, ɗan takarar kujerar a majalisar dokoki na arewacin Jos ta Arewa, da muka tattauna da shi a wannan shiri. Kuma in Allah ya yarda gobe ma za ku ji mu da wani ɗan takarar biznillahi ta'ala, dan shi mai faɗa mana manufofin shi, tare da fatan kuma za a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. A madadin kowa da kowa, musamman ma Suleiman Hassan da ya shirya wannan shiri kuma ya tsara shi, ni Nazifi Abdullahi da na gabatar a madadin abokan aiki nake cewa mu ƙarshe lafiya tare da fatan Allah shi ba mu alkhairi. Amin summa amin.
Unity.